Ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shiri na musamman da zai tattauna akan gagarumin biki da gamayyar ƙungiyar supporters na Najeriya gabaki ɗaya, wato ƙungiyar harkar damben gargajiya, za a su gudanar a nan jihar Katsina domin nuna wa jama'a cewa ƙungiyar fa tana nan da lafiyarta da karsashinta, ganin cewa kwanaki da suka ɗan gabata an ji ƙungiyar shiru ba su gudanar da taro ba. A daidai wannan lokaci muna tare da shugabanni na ƙungiyar gaba ɗaya wanda suka haɗa da Arewa, Kudu da kuma Gurmaɗa. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tilo a Najeriya wadda ta fara bayyana domin taimaka 'yan dambe da masu gidajen dambe har ma da masu harkar damben gabaki ɗaya. Ƙarshen jagorancin Uban Doma Tafidan da kwa Alai Tanko, daraktan magina, wanda Bakuda ne kuma shine yake jagoranta wannan ƙungiya gaba ɗaya. Akwai kuma Alhaji Yahaya Kash Ankari, shi ma daga ɓangaren yankin Gurma. Daga kuma Alai Galan Baba wani ɗan kuzo, tsoho mai dakawa yau kashi kaga je kaga yau, wanda yake wakiltar ɓangaren yankin Arewa. A daidai wannan lokaci akwai tashar Alramus TV, masu kallon mu TV a Shafan Kiɗa TV da kuma Mazajen Fama TV. Muna muku barka da zuwa jihar Katsina, manyan baki.
Muna ansa. Assalamu alaikum jama'a. Muna farin ciki da Allah ya kawo mu wannan rana. Sunana Alhaji Adamu Muhammad Tanko, magayakin Bardan Zazzau Suleja, tafidan Takwa Santurakin Baso. Hannun dama na ga Alhaji Haya Bina Yusuf Kashi Ankari, chairman na Gurmaɗa na ƙasa.
Na'am.
Haguna ga Alhaji Baba Gambo na 'yan kuzo.
Na'am.
Kaga jiya kaga yau. Tsoho mai daka ma Yaro kashi.
yaro kashi. Na'am.
Chairman na Jamawa.
na Arewa Na'am.
Jamus Arewa zalla.
To Alhaji Tanko, a tun da farko za mu so mu fara daga ɓangaren ka. A me za a bayyana mana makasudin shirya wannan taro a jihar Katsina?
To makasudin wannan, alhamdulillah, makasudin wannan shirya taro a jihar Katsina, ba jihar Katsina kawai aka fara ba. Yau ne dai wannan karan ne Allah ya kawo wannan taro Katsina.
Na'am.
Kuma mu manufanmu mu ɗaukaka wannan al'adunmu na gargajiya saboda a samu ci gaba, ya gogayya da sauran al'adu na ƙasar da kuma na duniya. Saboda ko ba komai an bar mu a baya. Saboda shi yasa muke ƙoƙari muna jawo kan al'umma da 'yan wasa da 'yan uwanmu 'yan kallo da gwamnatoci na ƙasa, tun daga local government har zuwa state, federal, su muna neman su dubi wannan al'adunmu da idon rahama, su kawo mana agaji yadda yake za mu samu ci gaba a wani al'adu namu.
Alhaji Tanko, a harkar damben gargajiya da ana zaune kara zube kafin zuwa wannan ƙungiya taku. Tofa yawu, kare doka ya zama ma jini na 'yan dambe, amma alhamdulillah daga zuwan ku an samu tsayayyen tsari wanda damben ya tafi a kansa, kuma har yanzu ake ci riba wannan tsari da kuka kawo. Me ya ji hankalin ku wajen kawo waɗannan tsare-tsaren ci gaba a harkar dambe?
To alhamdulillah, ko ba komi mun zauna mun duba gaba ɗayanmu, Jamus, Gurma da Kudawa, bai kamata mu irin wannan tafiya kara zube ba.
Na'am.
Tunda lokaci ya yi na an samu ci gaba da kowane irin wasanni da na faɗi a baya. Muka ga ya dace mu kafa ƙungiya wanda take za ta yi tafiya da yawu ɗaya.
Na'am.
In Jamus ya faɗi magana kamar Bakudu ya faɗi ko Gurmaɗa. In Gurmaɗa ya faɗi magana kamar Jamus ne ko Kudu ya faɗi. Saboda in ba haka ba, ba haɗa kanmu ba, ba yanzu za mu samu ci gaba. Wannan abu mu tsaftace wannan wasanninmu ya zamanto mana an yi amfani da shi saboda ya zo a al'adance kuma a zamanance. Shi ne makasudin kafa wannan ƙungiya namu. Mu mun kafa wannan ƙungiya ba wai muna faɗa da wani ba ne ba. Abin da muke son duniya ta sani, ba ma Najeriya, duniya ta sani ba. Mu ci gaba muke so a kawo akan wannan tafiya namu.
Na'am.
Saboda ko ba komi, daidai gwargwado ɗan dukiyarmu da Allah ya ba mu shi muke kashewa.
Na'am.
Mu ba kwangila muka karɓa ba.
Na'am.
Ko kuma muna da wani percentage. Abin da muke son duniya su sani kenan. Ko da lokaci abin da muke kira duniya ta san wannan abu, saboda suna wani farfaganda na ɓata suna. Amma ko ba komai Allah ya fi kowa.
Na'am.
Allah kuma ta da mai gaskiya.
To Alhaji Tanko, muna ji daɗin wannan bayani da kai saboda kasancewar kowa ya sani abin da aka kawo gyara an kawo shi ne domin a kambama shi a gyara shi. A hannu guda kun samu tasgaro Wasu ƙungiyoyin damben da wasu 'yan kallo sun ware sun ce abin da kuke kamar ba daidai ba ne. Me za ka faɗa dangane da haka?
Wannan son zuciya ne.
Na'am.
Saboda son zuciya ne, in ka son zuciya a rayuwanka, ko mai mutum ya yi za ka ce bai iya ba.
Na'am.
Saboda kai akwai wata manufan a zuciyanka na daban. Amma ko ba bai san cewa abin nan ya san abin nan muna da kyau. To amma saboda ƙin Allah zai nuna cewa wani abu bai yi ba saboda bai mashi ba ko kuma bai cimma burin shi abin da yake nema ba. Kuma ga ita rayuwa ta gaji wannan.
Na'am.
Rayuwa ta gaji wannan, dole ba abin da za ka yi ka samu goyon baya 100%.
Na'am.
Saboda haka mu ba mu da matsala da kowa.
Na'am.
Mu duk kowa namu da 'yan dambe da ƙungiyoyi na wasan dambe duk mutanenmu ne.
Na'am.
Kuma ƙarya ne su ce bai yiwuwa su yi ba tare da mu 'yan kallo ba.
Gaskiya ne.
Tunda su suke ƙaruwa da mu, mu ba mu ƙaruwa da su. Tsakanin ɗan dambe da ƙungiya suna ƙaruwa da juna. Duk kowa na taimakon kowa. Duk wanda ya ce ƙungiya ba taimakon ɗan dambe ƙarya ne. Duk wanda ya ce ɗan dambe bai taimakon ƙungiya wallahi ƙarya yake. To amma mu kuma supporter ta wani ɓangare yake taimakon mu?
Na'am. Gaskiya ne.
Mu za mu je mu yi leburancin mu, mu yi noman mu, mu zo mu kashe musu saboda ƙauna.
Gaskiya ne.
Kuma a ce kuma wai mu ne mutanen banza.
Gaskiya ne.
Ni ban taɓa ganin irin wannan rayuwa ba.
To Ali Tanko, bara mu baka ka sha ruwa, bara mu koma ga Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari.
A kan koma ga.
To tun da ba da ce bara mu wuce ga Alhaji ka tsaya ba mu gama da kai ba Alhaji Tanko. Za mu je ga Alhaji Baba na in ku zo tsoho ka gaje ka ga kuma tsoho mai zan kawo da suna. Kuɗin sa kusa za mu samu sabon magana. Gambo Baba ne in ku zo.
Na'am.
Mun dawo gare ka kasancewar ga Ali Tanko yayi magana. Harkar dambe ba za ta taɓa yiwuwa ba dole sai Jamus. Tun daga kan 'yan dambe har 'yan kallon. Domin kuna yawan faɗa kun fi kowa yawa. Ga ka a cikin wannan ƙungiya kuma kai ma ka sha fuskantar ƙalubale. Kuna da yawa amma wani sa'in kuka zama kamar taron tsintsiya saboda da wuya da wuya ni dai ban ƙarasa ba da wuya
Ba shara, ba shara. Aka ida.
Ya ce da tsintsiya.
da wuya a ce kun kwashe irin wata 6 ko shekara ɗaya ba jirgin ta ɓalle ba. Saɓanin na sha ji kudawa suna cewa su kaɗai ne suke da jagoranci guda ɗaya a Tanko. Me za ka faɗa kan wannan ɓangare?
To alhamdulillah yan uwa, barkan ku da yau, barka da warhaka. Na gode ma Allah da ka yi wannan tambaya, kuma tun kafin ma in fara magana ka ba kanka ansa cewa na ga jiya na ga yau.
Na'am.
Abin da nake so ka gane a nan, wallahi ba alfahari ba, ba bugun gaba ba. Ga Alhaji Yahaya Yusuf Kashi Ankari, ga Alhaji Tanko, ba wanda zai iya ɗaukar kwaramniyar da nake ɗauka, kuma na yadda ka faɗa cewa da waya a wata 6 ba a ji cewa an samu matsala ba saboda yawan mu.
Eh. Shi ai na san ku ne masu Jamus zalla.
Mu ne ƙwarai.
A ce kuma arewa a ce
Arewa, a kuma ce
Eh,
a ce matasan Jamus.
matasan Jamus. Eh
kasan Jamus.
Kuma kowa ba sa banda dai ma yanzu da aka ɗan samu wani biyayya lokaci ɗaya wannan ƙoƙari da kuka haɗa ƙungiya a nan aka ɗan samu sauƙi.
to kaga,
A duk da haka ana samun ɓalle-ɓalle ta wani ɓarin.
Eh tabbas har kwanan gobe ana samun ɓalle-ɓalle ɗin nan, kuma in Allah ya yarda, domin kafin mu kafa Jamus ina ga ba alfahari ba, ba bugun gaba ba, wallahi wallahi baka bani bashin rantsuwa ba, ina tabbatar maka ko yau na bar Jamus na ce na daina shugabancin Jamus, wallahi ne ma Allah godiya, na kafa ginshiki wanda har a Jamus ta gama wallahi ba za a manta da shi ba.
Na'am. Eh. Na'am.
Saboda na yi bakin ƙoƙari na da ni da jajirtattun shugabanni da nake da su irin su Babu Ma'azu a Haɗeja da sauransu shugabanni, ga irin su Alhaji Ali Mai Zinari, waɗanda kansu ƙoƙarin da suke su haɗa kai, to amma muna da bara gurbi waɗanda suke kawo mun matsala, waɗanda a koda yaushe ba su zaman lafiya. Kar ka yadda, kar ka manta, tun ina Sokoto aka zo aka ware Zamfara, na koma Sokoto Zamfara kenan, cibiyar Jamus kenan. So ban ga wani ba zai taso daga wani ya zo ya ce man wai shi ya hina sanin Jamus.
Na'am. To yanzu misali tunda Allah ya sa kun yi haɗaɗɗiyar ƙungiya mai ƙarfi mai ƙafafuwa guda uku, wannan ƙafafuwan na dama su suka haɗa dambe.
Ƙwarai.
Ina magana akan arewa, kudu da gurmaɗa. Akwai wani yunƙuri da kake daga ɓangaren ka domin a ɗinke wannan ɓaraka da take yawan faruwa a arewa?
Ai a kullum ga waɗannan bayan Allah shaida ne dukkansu ga suna. Akwai Lawal Akashi, akwai Alhaji Aminu Mai Unguwa, akwai su Babba Ɗan Kyara, akwai Shehu MD Bakori, akwai Abdullahi Taya. Akwai gidan da aka haɗa kai, ina ga an haɗa dandali dandali na sulhu ya fi 10, ga sunan shaida ne.
To wannan sulhun ya yiwu ko kuma ya ake ciki?
Iyakar sulhun ɗin nan da kake gani, iyakar sulhun ɗin nan a haƙura.
Eh.
Idan mutum zai Jamus ta lahira, ya je ya yi ta ta lahira.
Na'am.
An yi ciyaman Jamus guda 9.
Ikon Allah.
Amma ga nan tsayen da kace an buga da ni an bar ni.
Na'am.
Saboda gaskiya ɗaya ce da yin ta sai ɓata. Ni mulki bani mulkin kama karya. Ina kasa shi a faranti tun daga ɗan autan dandali. Tun daga kaina har zuwa ɗan autan dandali kowa yana sanin abin da ake yi. Kuma ban yarda ba in zo in baka doka in ce dole sai ka yi. A'a, ni na jama'a ne, ra'ayin jama'a nake bi, abin da jama'a take, al'umma take so su nake yi.
Na'am.
To inda aka samu akasi kenan.
Masha Allah.
A mai girma ciyaman Alhaji Gambo Baba na 'yan Kuzo.
Na'am.
A kwanakin baya wasu maganganu sun ɗan taso wanda ake cewa ciyaman wato mai girma shi Tafidan Dakuwa da kuma shi Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, ai sai abin da suka ce ma kake yi a Jamus.
Na gode ma Allah, ga sunan dukkan su suna nan. Wani lokaci ne ke ba su matsala, ga sunan.
To.
Duk wanda ya faɗa maka wannan ƙorafi ne kawai saboda ni ina da haƙuri. Idan kana bin midiya ba irin zagi, ba irin ƙasƙanci, ba irin magana da ba a yi man ba, amma sara da sassaƙa baya hana to gamji toho.
Gaskiya ne.
Kuma ko a jikina wallahi bai dame ni ba, amma wallahi ka gan su nan, su wani lokaci za su ce ai kaza, zan ce masu ban yadda ba. Kuma in ba su hujjata, ga sunan ba ƙarya nake masa ba, in ba su hujjata kuma dole su idan suka diba. Don haka muke da haɗaɗɗiyar ƙungiya ɗin nan, idan muka zauna in na ga abin da ya kamata mu yi zan zo in ce masu Alhaji Tanko ko Alhaji Haya'i waje gidan ciyaman, muna da gida na ciyaman guda uku kawai da gani ka ga mu haka.
Na'am.
Haka za mu fara tattaunawa kafin mu koma haɗaɗɗiyar ƙungiya.
To.
Ba kowa ne ya san wannan ba, yau wannan in ma sirri ne yau ina ta maka da shi.
Na'am.
Idan muka tattauna da su muka zo a matsaya ɗaya sai mu ɗauka mu kai ma shugabanni ma, domin dukkan mabiya ɗin nan da na Alhaji Yahaya da na Alhaji Tanko da nawa, dukkan su duk abin da muka yanke gaskiya za su ɗauka. So sai mu dawo mu faɗa ma shugabanni to ga abin da muke so mu, kuma sai a yi a wannan turba sai ga an tafi an ci nasara.
Alhamdulillah.
To masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa dai muna tattaunawa ne da jagororin supporters ƙarƙashin jagorancin Alhaji Tanko, daraktan Madina Baga yan gurin Sulda ta Fidan da kwa, da kuma Ali Gambo Baba yan Kuzo da Alhaji ya Kash Ankari bin Yusuf, duka dai a ƙoƙari na tunkarar gagarumin taro da ƙungiyar ta shirya. A kamar da dama ba ta fara sa taron mu tare kawo shi jihar Katsina sakamakon cancanta da sirrin ya dace a kawo taron jihar Katsina, kuma na kawo muku wannan shi tattaunawar kai tsaye daga tashoshinmu a Mazajen Fama TV, Ali Ramos TV, a Shafan Kiɗa TV da kuma a Ali Ramos TV, masu kallon mu duka dai.
Masu kallon mu.
Za mu ɗaura, bara kuma mu dawo ga ɗan ƙaramin su babban su, wato Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashankari. To Alhaji Yahaya, mun dawo gare ka, jagora jigo daga ɓangaren yankin Gurmada. Kai ma alhamdulillahi kamar yadda Ali Baba Gambo ne ku zai faɗa, kwarami yadda yake sha ba ku fiye sha ba, domin kamar yadda Ali Tanko yake zaune lafiya a kudu, in ba shi ma kwanaki mara kana ɗan samu matsaloli ba, shi ma kai ma ba ka yanzu kama kowa ci lafiya, ba a fiye samun wannan a ce gurma ɗan kaza ko gurma ɗan kaza ba. Me za ka faɗa dangane da wannan kai zaman ɗoɗar inda duk inda ka ce kwal a kowa gurma da duk duniya ɗauka? Alhaji ya me sirrin ne wai ko na ku zai ɗauka ya amfani da shi?
A'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, ka san aka ce bin na gaba bin Allah.
Na'am.
To mu Gurmaɗa gaskiya alhamdulillahi ba abin da sai mu ce mu Allah godiya.
Na'am.
Saboda kamar mu uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Na'am.
Shi yasa kake ganin duk wanda aka samu saɓani tsakanin wa da ƙane, to akwai jituwa kuma insha Allah ba da daɗewa ba. Saboda duk wanda wa da ƙane suka samu saɓani, idan uba ya magana dole a ji.
Na'am.
To mu Gurmaɗa uwa ɗaya uba ɗaya muke.
Na'am.
Shi yasa kake ganin ba ma samun baraka.
To tunda haka ne, ya idan aka ce kama a matsayinka na shugaba na ɓangaren yankin Gurmaɗa, ga Alhaji Tanko jagora gaba ɗaya, ga Alhaji Baba Ganin Kudu, kasancewa akwai karin magana ba wai yake cewa in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta shafawa naka ruwa. Ya kake ji da aka ce can ɓurin nan ɓurin, kai wani irin shiri kake domin tunkarar ɓurin ɗinka in ta zo?
A'a, Ai aka ce mai shirin shiga ruwa ai tun tudu yake shiryawa. In za ka shiga ruwa, ai ba ka shigar kayan ka ba, dole ka shirya kayan ka ce.
Gaskiya ne.
Hili buɗe yake, akwai hanya. Duk wanda zai iya ya zo, ba shugabanci ba. Yanzu ai mu muna son abin da ya sa muke wannan shugabanci, ba wani abu muke samu ba. Mu ci gaba muke so. Ko da za mu samu, samun bai zo ba. To da haka duk abin da za ka bi a hankali ka bi, insha Allahu in kai haƙuri za ka cimma abin da kake so. Shi za kake ga cewa mu tafiyar mu na haɗe da ƙungiya ba abin da ba a faɗa mana. Yau ni zan yi alfahari, ba wani mai gidan dambe tun daga lokacin da muka fara, ni yanzu ne ina ganin akalla ba kamar na shekara kusan 35 ko 40 ina kallon dambe. Sannan na shekara kusan 10 ko 20 ina shugabancin Gurmada. Duk inda muke taro alfahari ne, ba wani mai gidan dambe da zai cewa ya kawo mana ruwa ma mun sha, bale ya ce kawo mana abinci. To da haka mu muna yin abunmu ne da son zuciyarmu, ba wai muna yi da a ba mu wani abu ba. Kuma da dukiyoyin muke yi. Kuma muna da mu muka zo muka naɗa shugaba da kanmu saboda adalcinsa. Muka ce mun baya shugabanci na haɗaɗɗiyar ƙungiya. Ni ne young chairman.
And big chairman. To a misali magana da ne da farko, kai Allah ya tsallakar da kai, amma idan ka ji kuma duk gashi kun riga kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, sai ka ji an ce Jamus ta balle. A an yi kudawa zalla, kudawan asali, ya kake ji a ranka? Daɗi kake ji ko kuma kana jin ba daɗi?
Ai ba na jin daɗi. Ai bari in gaya ma, shi maƙotaka ai kamar ɗan uwa ne na jini. Yadda ka san jini da tsoka ne. Ai yanzu ni yanzu inda ake da ka taɓa wa'annan ciyaman guda biyu gara ka taɓa ni.
Na'am.
Wallahi da ka zo ka taɓa su gara ka taɓa ni. Da ka fi jin sauƙi. Tun da kake a rayuwa ka taɓa jin na fito ina hayaniya? In dai ka an taɓa to za ka ji hayaniya a media. Amma in dai na ka taɓa, dukan faɗa ma mabiyana kowa, in dai an taɓa ni an zage ni, kowa ya mai da martani.
Na'am.
Amma in dai ka zagi wa'annan ciyamomin guda biyu, to ka gama da ni. Saboda kamar ni ka zaga. Saboda duk wanda idan yaƙi ya ci wannan, ya ci wannan, to waje na yau.
Gaskiya ne.
To kafin yaƙin ya ci su, Za a je a samu, za a tada, in dai ka kyatta wuta na ashana, to ni later zan sawa.
Eh, za a je a samu. Na'am. To muna godiya Alhaji Habibu Yusuf Kashi Ankari. Yanzu bara mu dawo ga jagora Ciyama. To amma akwai ɗan abokin aiki na tambaya guda ɗaya ga Alhaji Habibu Yusuf.
A mai girma ciyaman, a gurguje dai, an ga wajen wata 8 ko kuma wajen wata 9 ma ko 10 baya an yi wani naɗi a birnin tarayya Abuja wanda aka naɗa sarauniyar Gurmaɗa ta Afirka. Ciyaman, kuma bacin wannan da kuka hallara wato birnin jihar Sokoto, an ga an ƙara yin naɗi na shi sarkin yaƙi na ciyaman na Gurmaɗa, sannan kuma an yi da ko Marafa ne dai ko wane ne, na manta.
Garkuwa.
Garkuwa, na'am. To ciyaman, kuma wasu amma suna ƙorafi, suna cewa ai suna so kai ma a ga ko an naɗa ka ko kuma dama kana da wani naɗi na sarauta ne na gargajiya daban, don masu kallon mu na duniya su ji wannan maganar daga bakinka su ji amsa.
Wallahi ni ban da wani sarauta na gargajiya a duniya, ko ba haka ba, saboda ni ba a bani ba kuma ban nema ba.
Na'am.
Ba a bani sarauta ba kuma ban nema ba. Ban da wata sarauta a kaina.
To alhamdulillah.
Sarauta dai da aka bani shine shugabanci ciyaman na Gurmada.
Na'am.
Amma ban da wata sarauta ta gargajiya a kaina har yanzu.
To masha Allah. To ranka ya daɗe ciyaman, wato mai girma shi ciyaman na kudawan damben ƙasar Najeriya kuma ciyaman na haɗaɗɗiyar ƙungiya, wato magayaƙin Bardan Zazzau Suleja Tafidan Dakkuwa Santurakin Basso, Alhaji Tanko daraktan magina, wanda ake cewa idan an ganku an ga wai turmin zinare, da kai da shi mai girma ciyaman Alhaji Gambo Baba na yan kuzo, da shi Alhaji Tankon, da shi Alhaji Yahaya bin Yusuf ɗin Kashi Ankari, dukan ku dai ga kunan a haɗe, wanda ake ce muku turmin zinare. To wannan turmin zinaren mun yi bincike muka ce menene turmin zinare, sai wani ya mai fashin baki ya ce ai shi turmin zinare ana nufin kowa yana so, manya na so, yara na so, maza na so, mata na so. To mai girma ciyaman, shi ne muke so mu ji wannan turmin zinare ta ina ya samo asali shi kuma.
Idan ka ga an ce turmin zinare, ka ga an tunkari taro, idan ka taro sun tunkare ku, to akwai zaman lafiya ne.
Na'am.
Ka gani?
Na'am.
Duk abin da duniya za ka samu, idan ba zaman lafiya ba ka je wurin.
Wannan haka yake.
To mu mun zama kamar tsintsiya maɗaurin ki ɗaya.
Gaskiya ne.
Mu mutane suna hitowa a ce kaza da mu ba ma faɗa da kowa ba, kuma wallahi ba ma adawa, duk wanda yake tafi yake so ya zo za mu tafi tare da shi.
Alhamdulillah.
Kuma shi mai girma chairman Alhaji Tanko Daraktan Magina mutum ne wallahi ko yana ko bai nan duniya ta sani mutum ne da kirki.
Gaskiya ne.
Shi yasa muka ɗauki shugabanci muka ba shi.
Alhamdulillah.
Wallahi babu ba haufi, muna nan tare da shi 100% duk inda za a yi.
To mai girma ciyaman, kwanaki dai a dai birnin dai jihar Sokoton an yi maganar wanda kai da kanka kuka yi maganar, bacin shi mai girma ciyaman Alhaji Tanko ya fito yi magana, kai ma ka fito da ƙarshen magana ka kake cewa naɗin sarauta ma ana sa ran za ku yi arrangement wanda za a dinga yin shi ko jiha jiha ne ka ce ko kuma jihar Sokoto ne ka ce ko ya ni dai.
Eh, na magana akan damben sarauta a garin Sokoto.
Na'am.
Na ce ai idan muka samu in ci gaba ake so.
Na'am.
Bai cancanta a ce Kano kawai ake yi ba. Kadiba Nijar ƙasa ce ƙarama bisa ga Najeriya.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Kokuwa ake yi na takobi na ci gaba. Yanzu kamar to ni ko kai ko shi ko wani ɗan dambe, wani yana Kano, wanda ya a Kano, wani yana Sokoto, akwai ɗan dambe da ke son yawa alheri amma bai ganin shi sai a media.
Wannan gaskiya ne. Na'am.
Wani yana Sokoto, akwai masoyin shi a Katsina.
Na'am.
Bai iya ba shi kyauta sai dai ya gan shi ta media. To idan aka ce yau an yi damben sarauta a Kano, shekara mai zuwa a ɗora shi Sokoto. Shekara mai zuwa a ɗaura shi Katsina.
To.
Shekara mai zuwa a ɗaura shi Maraban Nyanya.
Na'am.
Shekara mai zuwa a ɗaura shi Abuja.
Ko Gombe.
Shekara mai zuwa a ɗaura shi. To haka ake so idan ana so, muna so, suna so, kuna so abin ya ci gaba.
Na'am.
Haka ake yi.
Na'am, gaskiya ne. Wannan alhamdulillah.
Ko a gidanku kace kullum cikin ɗaki zaka zama, wallahi ba ka samu ci gaba.
Gaskiya ne ciyaman.
Chairman, ban tari numfashinka ba, wannan magana da ka faɗa haka take a zahiri, ci gaba ne. Amma na ga saƙon da kuka tura kamar bai wa su masu saƙon daɗi ba. Me za ka faɗa kan haka?
Ai su masu saƙon ba su fahimce mu ba ne.
Na'am.
Ka gane shi mutum idan baya ƙaunar ko baya son ka, idan ka shiga sai ce ka watsa mai ƙura.
Na'am, sai ka tada ƙura.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Ka gane ko? Idan ka shiga sai ce ka abin nan.
Na'am.
Mu a da kalmar da muka yi, muka ce idan mun samu haɗin kai ga mai girma sarkin musulmi zai ba mu approval.
Mm. Mm.
Insha Allahu next tenure muna son mu yi dambe a Sokoto, da masarauta a Sokoto.
A Sokoto.
Saboda ai abun nan ba gado ba ne.
Gaskiya ne.
Ka gane? Wasa ne na gargajiya na kowa ne.
Mm.
Na kowa ne. Gaskiya ne.
Kuma duk mu duka 'yan arewa muke.
Mm.
Gaskiya ne.
Ka gane? Ya kamata in ci gaba ake so su ƙungiyoyin da su haɗa kansu. Mu da mu da su ba tsayin mu ɗaya ba.
Mm.
Tsakanin masu ƙungiyoyin dambe da ƙungiyar supporter kamar wa da ƙane ne.
Akwai bambanci, gaskiya ne.
Mu kamar wa da ƙane ne tsakaninmu da su.
Mm.
Tsawon mu yana akwai tazara.
Ƙwarai kuwa.
Bai kamata a ce ƙungiyoyin dambe suna
In na fahimce ka, ya kamata ace ƙungiyoyin dambe su ɗauke ku a matsayin yayye ba a matsayin abokan gaba ko wani abun nan ba.
gaba ba.
Wannan gaskiya ne.
Saboda ba duk wani mai dambe zai faɗa da mu, zai faɗa da mu akan dambe. Ko kuma suke fitowa waje suna cewa wai su suke bauta ma 'yan dambe. Wallahi mai gidan dambe bai taɓa bai ba ɗan dambe kuɗi idan bai mai idan bai dambe a gidansa ba.
Zahiri.
Wannan gaskiya ne.
Ni ba alfahari ba, ba bugun gaba ba. Daga ₦1 abin da ya kai ₦500 miliyan 1 akwai 'yan dambe waɗanda nake ba, waɗanda yake ba ni ba na ba taɓa buga. Ba wai suna a tambaye su naira ta taɓa haɗa ni da su. Ba taɓa haɗa ni ba. Da haka mu ƙungiyar supporter mu ƙungiyar dambe ba ɗaya muke ba. Kuma mu masu ci gaba, masu son ci gaban su ne.
Wannan gaskiya ne.
Chairman, sha ruwa ka huta.
Mm.
Sha ruwa ka huta, bara mu dawo kan Tafidan Dakwa.
Mm.
Tanko, mun dawo gare ka. Ka ji yadda abokanka da suka koro bayanai masu matuƙar muhimmanci. Za mu so a wannan gaɓa duk daga bayani da Alhaji Yahaya bin Yusuf ya koro, kuma alhamdulillah na san maganar da yayi bai yi ta da yawunsa shi kaɗai ba, ya yi ta ne a madadin ƙungiyar ci gaba ko kuma ƙungiyar Dambe Supporters ta Najeriya gabaki ɗaya.
Mm.
Wannan batu tabbas da za a yi shi a ce yau dambe a nan, yau dambe a nan, zai zama abin ci gaba. Amma lokacin da abin ya fita sai abin ya zama cewa ana cewa an ma daina damben sarautar gabaki ɗaya. A matsayinka na shugaba, wani yunƙuri kake da shi ko kuma ƙuduri na tabbatar da wannan maganar ma damar ku samu approval daga ɓangaren sarkin musulmi?
To alhamdulillah wayannan ba abokanai, ƴan uwa za ka ce.
Na'am.
Saboda zaman da su ya wuce maganan abokanai sai dai ƴan uwa.
Mm. Masha Allah.
Kuma duka bori ɗaya muke ma girka.
Na'am.
Wannan maganan sarauta zahiri a gabana aka yi shi a garin Sokoto.
Mm. Mm.
Kuma rashin fahimta ya kawo haka.
Mm.
Kamar da ɗan uwana ya ce ko me A waɗa ruwa mutum na iya cewa ka ta mai da ƙura, saboda ba a san gaskiya.
Na'am.
Shi rayuwa yadda za ka so kanka, a addinin ma Allah ce ka so ɗan uwanka.
Na'am.
Amma kai ka nuna kai kullum kan kake so.
Kanka kake so. Na'am.
Kai burinka kullum wani ya gurgunce kai kai gaba. Kaga wannan ai ba rayuwa ba ne.
A ba
Wannan gaskiya ne.
Kuma abin da ke son fahimtar da su ƙungiyar damben nan, mu ni ba magana cika ba.
Gaskiya.
In ba ta kama dole ba. Saboda magana ba miliya ne ba iya ta ne ba. Saboda ba aiki na ba ne. Ko ba gaskiya ba.
Gaskiya ne.
Abin da ke son fahimtar da su, mu kamata ya su girmama mu.
Na'am.
Su girmama mu, ba wai su walakantar da mu kuma su ɗauke mu abokan gaban su ba ne. Ba haka ba ne. Mu ci gaba ya kawo mu. Kamar yadda yan uwana suka ce za mu je mu yan kwadugon mu samu mu ba yan damben nan, mu ba makaɗa, mu ba to zai ke cewa wai suna taimakon ɗan dambe. Ba wani ɗan ƙungiyar dambe ta ɗauki kuɗi ta riƙa ba ɗan dambe bai mata wani abu, wallahi babu shi. Yan dambe nawa ne za a samu sama da dubu nawa da sun bar damben suna zaune a gidansu ko kuma suna zaune a wasu rana suna bin suna ba su wani abu.
Na'am.
Saboda haka wannan diyo tara ne. Mu kuwa inda muke, wallahi wani ya bar damben zai ɗauki waya bugo mana, mai gida ina son taimako, ina da lura kaza, abin da Allah ya sauƙaƙa za mu ɗauka mu bashi.
Na'am.
Za mu bashi kuma ai ba wai akan riba ba, ko zai mai da mana ko a dashi, a mun yi dan Allah ne.
Na'am.
Saboda ƙauna wannan sana'a, Allah ya ɗibiya mana ƙaunan wannan sana'a.
Gaskiya ne.
Kuma mu ne kuma za a ɗauka kuma wai mu ba mu da wayo, ba mu samu da muke ba. Kai da kake sana'a da mutum kana ƙaruwa da shi, na ƙaruwa da kai, ƙauna da soyayya, kuma wai mu ne kuma ba mu da wayo.
To Alhaji, me za ka faɗa dangane da mutane ko kuma su irin batutuwa suke fitowa cewa ai ku ƙungiyoyin ma gaba ɗayan ku ɗin tashe kuke ba, mutum ba tashe ba kwa tashe?
A wannan san zuciya ne kawai nasu. San zuciya ne, saboda galibin muna yin abun mu dan Allah ne.
Gaskiya.
In kai ba sai ka je ka shaida ba, ka ga ma duniya ka yi. Tun da ƙauna ta haɗa mu da su. Ko mutum na dambe ko bai dambe, in dai ma zama mutunci da ka zan taimake ka.
Na'am.
Ni namu tsarin kenan. Saboda kuma za mu yi dan Allah ne, ba wai za mu je mu ga ma duniya ai mun ba wani kaza, mun ba wani kaza. Su ko ƙungiyoyin dambe na wallahi duk abin da suka ba ɗan dambe sai duniya ta sani. In kuma suna yi tsakanin su Allah su wani.
Wannan gaskiya.
Ko ɗan dambe ma ya zo ya yi wahala cewa za a yi karɓi kuɗin zai mashi wani abu, ko zai mai gini, ko zai mai sai mashi mota.
Gaskiya.
Ko dai yana faruwa.
Gaskiya ne.
Yaran suna gaya mana ko mun sani, amma mu taɓa complain, kuma wannan abu ta hannun mu yake zuwa. Ko to mu ba mu bakin cikin wannan ba, su ne za su yi bakin cikin da mu da za mu zo mu ba ɗan dambe kuɗi, mu ba makaɗa kuɗi, mu ba abokan arziki kuɗi, abin da bai fi ƙarfin mu ba. Kuma wa ce wai mu ne ba mu ƙauna, ba mu ƙauna abu, wannan abu za mu yi haka? Ibada ne? In mun ce yau mun bari mu yi laifi?
A'a.
Na'am.
To amma saboda mu samu ci gaba al'adun namu, kuma Allah ya ɗibiya mana wannan ra'ayi, mun tabbatar cewa ta rana sai labari.
Na'am.
Ai ba mu ne ba, wasu ne sun wuce, yanzu mu ne, wata rana kuma wasu ne ba mu ba.
Wannan gaskiya.
To da abin da za ka mayar da ɗan uwana ce cewa ya yi foundation ko ba shi, ya yi majamus abin da yake za a riƙa tunawa da shi. To haka ne. Ko ba mu wallahi haɗaɗɗen ƙungiyar da an tabbata za a tabbata cewa me san Allah ba.
Na'am.
In dai din Allah yake yin abun, za ka san cewa mun yi ƙoƙari. Tunda da ɗan dambe zai zo ya cuci ɗan uwan shi, ya tafi shi ba abin za a yi. Ɗan dambe zai zo ya cuci ƙungiya, ya karɓi kuɗin ta ya wuce.
Ina magana akan Zazu Shagon Alin ba ta isa ka da ba wanda ya san Zazu. Yana a lokacin yana autan inda. Amma yana zuwa Abuja ka ɗauko shi ka ce kai kyala ba wani kusan nan kyala indan nan na sa ma suna Zazu autan ɗan Ali, sai ga shi yanzu ya buwa su duka. Me za ka faɗa dangane da ƙirƙirsa da kai wa Zazu?
To ai mu da ba kudawa, in ka lura mu tarihin mu kaɗan ne mai yaji.
Na'am.
Da dukkan su su biyun nan ba taruwa suke su buge ni.
Na'am.
Kuma ba su dambe. Su sun san tarihin wannan. Dukkan su Jamus da Gurmaɗa uwansu ɗaya ubansu ɗaya.
Ana.
Kudawa mu ne kawai.
Ware.
Allah ya mu daban. Kuma mun ishe su riga da wando.
Wando.
Ba kude ko mutum ɗaya ne ko sun kai su dubu za mu ba su dambe yau da gobe. Su sun san da wannan.
Na'am.
Saboda haka a maganin cewa kudawa kaza kaza, Jazu zahiri Allah ya ɗauko da Jazu ne, ɗauko da Jazu.
Na'am.
Ya bawo ya bar Jamus ya dawo kudu. Kuma na ɗago shi, kuma duniya ko ba komi za a alfahari da shi. Duniya ta san shi. Shi ma ya san cewa Allah ne ɗago shi ne ɗago shi. Sai dai da shi ɗan adam tara ne bai cika goma ba.
Na'am.
Saboda haka Ni ba zan tsaya na wani sa'in sa da ɗan dambe ba.
Dama ai ba za ba.
Yawwa, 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 ni uba ne.
To.
To saura tambaya guda ɗaya akan wani lamari da ya faru kwanan nan.
Eh, na'am. Na'am.
Yaron ka Bakudi gaba bakwai baya bakwai Bahagon Sani Maciji ya samu nasarar doke Autan Mamman a jihar Kano, sai da Autan Mamman ya faɗuwa irin wanda ba na kama suna ba.
Na'am.
Ya ka ji lokacin da ka samu labarin bakwai ya sumar da Autan Mamman?
To ai dama wannan dambe, ai ita dambe ta gaji haka.
Eh. Na'am.
Yan gaba da baya ne.
Eh.
Sai dai waɗanda yake yaran yan kallon dambe su ne za su gane cewa dambe ba gaba da baya ba ne.
Eh.
To dambe yan gaba da baya ne.
Na'am. Mm.
Duk abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi. In dai harkar dambe ne.
Na'am. Na'am.
Duk abin da ya baka tausayi wata rana sai ya baka tsoro.
Na'am.
To ita dambe dama, ai shi Autan Mamman yanzu ya riga ya gama.
Eh. Ya gama.
Ya gama.
Mm.
Sai dai ya ƙasa. Su kuma wa'innan yara tasowa suke yanzu.
Na'am. Na'am.
To ba abin mamaki ba ne in dai ba ya ce ya hangin ba.
Mm. Inda eh sai ta ji kansa.
To wallahi da ƙannin ƙannin za su zo su kashe shi. Wanda ma bai kai bakwai bakwai ba.
Eh.
Gaba bakwai ba bakwai sai ya kai shi in dai bai bar damben ba.
Ali Tanko, na kana magana wa kuɗin kusa sai jijjiga kai yake.
Yana dariya.
Muna koma gare shi.
Action.
Yawwa.
Ali bari ku zo mun ga muna ta tambaya muna magana kana ta jijjiga kai. Kuma alhalin yanzu yaƙin ya dawo kanka bayan da za ka yi. Bakwai kamar yadda Ali Tanko ya faɗa ya buge Autan Mamman kuma kai ma ka gani. Me za ka faɗa kan wannan wasa?
Ah, ai wannan a'a, ai ba zan, ai dama kai ma ka sani ɓacin rana ce.
Ko ɓacin rana ce?
Kai ma ka sani ɓacin rana ce.
Eh.
Amma idan ka diba,
Eh.
in ka diba yanda kamar mai girma Alhaji Tanko ya faɗa, duk wanda ke kallon dambe yanzu irin masu kallo a YouTube, Facebook da sauransu ba za su san cewa dambe yana gaba yana baya ba.
Eh. Mm. Mm.
Kamar yadda ya faɗa wallahi gaskiya ne, abin da ya baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi.
Mm.
Lokaci ne. Kuma ko kana lokacinka ko kana lokacinka wallahi sai an samu ɗan dambe wanda zai baka matsala.
In na fahimce ka dai wannan kisan da aka yi wa Autan Mamman bai ɓata maka rai ba kenan.
Wa?
Kai.
To duk Autan Mamman ya yi damben ɗan sanyina?
Bai kai ba.
Na.
Ya yi damben shagon ɗan tagaye?
Bai kai ba.
Na.
Ya babu wanda ba a kashe ba a ciki. Ya yi damben bala yaro?
Bai kai ba.
Ya yi damben horo? Babu wanda ban gan shi ba a ƙasa.
Kuma duk
Wallahi kuwa.
To yanzu misali a ƙarshe abokin takonsa wanda shi ya taka duniyar da bata san shi, ina magana kan Sarki Mai Tuta ko Garkuwar Cindo.
Eh.
Ya tararrage.
Sarkin takarda, sarkin leda ne.
To, to, to.
Ya tararragewa yanzu
Ka san
Eh.
gashi ta rage saura ɗaya.
a'a dama gabanmu babu gaba da kudawa don ba su da abokan gaba.
Ya masa kamar na yankwan. To.
Mm.
Kaga gabanmu ta fara tun daga mu da gura maɗa ne.
To.
Me za ka faɗa kan wannan dambe da na Garkuwar Cindo?
Wane ai bari kan faɗa maka yaran ne wallahi ba su ji.
Eh.
Ka san kawo Autan Mamman a Kano?
Eh.
Wallahi ana so ne Garkuwar Cindo sai yara da maka san shi.
Kuma.
A'a. Ko ka yadda ko ka yadda je ka rubuta ka aje.
Mm.
Waɗanda suka kawo Autan Mamman suka aje a Kano suka kawo Garkuwar Cindo gashi na har kiran shi yayi lokacin ya zo, eh, kuma mun san abin da yasa suka kawo shi.
Kano. Eh. Sun kawo shi ne sun kawo shi ne da aka kashe shi? To yanzu kenan mutum zai iya cewa abin da ya sa aka yi Garkuwar Cindo Maraba don Autan Mamman ya buge shi kenan?
A'a, lokacin ai ba su ma a'a, lokacin suna yawo, lokacin suna yawo, amma yanzu an samu wata matsala.
A saboda da kisan ne ba a Maraba ya mai. Eh.
Masu gidajen dambe ba su bari yaran nan su yawo. Kowane sai ya riƙe yaran shi.
Eh.
Kowane ya riƙe.
Mm.
Kuma yaran nan kamar yadda mai girma Alhaji Tanko ya faɗa ko ina suna da masoya, ko ina ana
Eh.
Ko ina.
so a gansu.
Mm. Gaskiya.
Amma masu gidajen damben su ne masu baƙin ciki ba su son su je a gansu su samu alheri.
To Ali muna guda bari mu kuma ga Alhaji Abin Yusuf, shi ma na ga kamar akwai abin da ke son ya faɗa. Amma ƙarshe magana za mu taƙaita ta akan ɗanka. Sarki Mai Tuta uku. Garkuwar Cindo. Record breaker. Shi kaɗai ne ɗan wasa wanda ya ci mota guda biyar a harkar dambe. Uku a Kano, ɗaya a Kaduna, ɗaya a Katsina. Autan Mamman da ya disasar da shi. Don duk wanda ya rena Garkuwar Cindo sanadin Autan Mamman ne wannan kashe-kashen da ya masa ya kasa rama ko ɗaya. Zuwa yanzu gashi. Dukkanin waɗanda suke bin shi bashi ya biya. Autan Mamman ne kaɗai ya rage. Ina nufi ya rama da Dogon Messi Alasan an yi ta ba dare ba rana. Dama kamar da aka faɗa dai su Kudawa zazu ne masa a nan Katsina kuma ya rama. Me za ka faɗa akan karsashin wannan yaro naka Garkuwar Cindo? Ba na manta akwai zama da muka yi da ni da kai da shi a Maraba kake cewa wannan yaron sai an yi mamakin shi, kuma gashi har yanzu ya fara tun a Ogere Kano kamar ta ƙare gashi ya ƙara dawowa. Me za ka faɗa kan haka?
Ai assalamu alaikum warahmatullah. Ai ban zan faɗi abu kusa ga sarki, ai sarki sarki ne. A cire adawar dambe, a cire kurma da a cire Jamus, a cire kudu.
Na'am.
Ai in ana maganar ɗan dambe daga shekara 15 Yayo ƙasa.
Eh. Eh.
Kai ba shekara 10, daga shekara 20 ba taɓa ɗan irin Garkuwa ba.
Duk a kuɗin, duk arewan.
Duka ba a taɓa ɗan irin Garkuwa ba. Ai Garkuwa da an cire Shago. Da an cire Shago. Aka cire Umar Kundi.
An tashi.
Balan kwazo.
Akwai wani dutsen mari,
Akwai wani dutsen mari.
Ai ba irin ba karan da masu ne ba.
To.
Garkuwa ba shi yayi zamani da yayani ne. Ya koma yayi nashi, yayi na yaro.
Gaskiya.
An ce wajen shekara 7 bai faɗi ba.
Sai ai bari in gaya ma, Garkuwa ma ba shekara 7 ba, ko shekara 10 sai bai faɗi ba.
Na'am.
Saboda bai a cire ba wani adawa ko wani wai son kai. A tarihi ne dan ba irin na Garkuwa babu shi.
Na'am.
Kuma wanda ya ga yanda yake da ɗan wani zarumi daga irin dan irin na Garkuwa daga Jamus haƙuri ba ni shi.
To.
Saboda shi ya zo ya yi dambe da yayinsa, ya gama, ya yi da ɗan lokacinsa, ya gama, ya zo ya da ƙannan shi na mai biyu, ya gama kuma ya yi da ƙannansa, kuma ai yanzu yana kan yi.
To muna godiya, Alhaji.
Wanda su ɗan tagaye suke da su shagon ɗan tagaye duk Garkuwar Cindo ya
Duk ya lashe su, ba wanda
Ya
To ai magana ake daga shago.
Daga shago.
Daga shagon ɗan ana ce.
Da ka cire Shago.
Sai
Ka cire Umar.
Baba na yan kuma da magana.
Baba in kuma yan gaba shi ma ciyaman mai girma ciyaman Alhaji Tanko yana da magana.
Masu kallo da sauraro. Masu kallo da sauraro, laifin daɗi ƙarewa, mana afuwa.
Ƙarewa.
Amma waɗannan mutane da kuke gani jagorori ne.
Saboda sun gaji.
A yau na ji tabbas ana kiran 'yan dambe daga garuruwa daban-daban za su shigo gagarumin taro da za a yi a gobe da jibi a garin Katsina. Manya-manyan 'yan dambe. Dukkanin wani kuji an kama sunansa a nan ba shi ma har yaran sai sun hallara. Ku yi tutu, ku yi turmutsutsun tururuwa domin zuwa kallon yadda wannan biki gagarumi zai kasance a filin wasan damben gargajiya na da Mamman Shata Open Theater da ke garin Katsina Duku, ƙarshen jagorancin Alhaji Aminu Sanda Malamin Kaura Goje mai Alaba Rago. Alhaji Tanko daraktan magina muna godiya, Alhaji Gambo ba mana yan kuzo muna godiya, Alhaji Habibu su kashi akari muna godiya. Masu kallon da sauraro, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar Ali Ramos TV, masu kallon mu TV a Shafan Kiɗa TV da kuma Damben Mazaje TV.
Alhamdulillah, mu ma mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bazu zumunci.